Zama kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi, zaka gina amsoshin da zai bayar wa mutane. Kaga kenan ashe duk kalmomi ma suna cikin kitabu sunna, ba abin da ya bata a ciki, har wusuli na ma'rifan ma annabi ya faɗa, amma ba wanda ya ce komai da ke ba wanda ya sai musu magana nan, dole a yi shiru ko ba a gane. Amma ya ce kuntu, Allah ya ce kuntu sama wanda zai sama biyu ba zai, amma kaga ba wanda ya ce komai a nan, ba wanda ya ce an yi shirka, tun da kaga dai hadisi ya inganta, sai da a cikin a jijja guda hadisi a musu. To da haka alhamdulillah, wannan da taƙaice amsar kenan. Shi yasa an gane bin Shehu Ibrahim da yawa, saboda ana yawan hidimar Shehu Ibrahim Kaula, saboda sauwaƙe mana jalalar da'irar Shehu Tijjani ne da ya isa mu je wannan filin ba a gada wurin, ba a rawan kai, ba zai yi ba. To in ba President Shehu Ibrahim Kaula ba, ba a isa zuwa samu jama'a da yawa haka wasu zama a rufai bayan ko da ahalin ba sauke ba. An taɓa haka? Baka itqani fiqhu a maqamul islami, baka gama da maqamul imani ba, an aure ka jirgin sama. Ai mu fasinjoji ne na jirgin sama. Kaga fasinjojin jirgin sama ko sharadi kawai zai in ya shiga kare fita. Da Allah in ka shiga jirgin sama daga nan zuwa Makka, ana sama ba sauka ba, kace a buɗe ma za ka fita, ka gaji haka. Za a buɗe ma? Sai a ce maka nan an shiga ba a fita. Ka ce a jirgi biyu za ka hau, saboda jiragen ba tabbas, za ka hau Kabo, kafa kaɗai tana Kabo iya, ɗaya tana Albarka iya. Saboda in ɗaya ta lalace ka koma ɗaya. Allah za a yadda ba a haɗawa. Ba a ziyarar wani zai ce ana cikin sararin samaniya, sai ka ce a da Allah a buɗe maka sauran alhazan daga Max Air, za ka fita ka je jirgin Max, ka je direban jirgin, dan direban jirgin shine wali. Ka ziyarci direban jirgin, wali ne, ka dawo wannan jirgin. Sai a ce a sai dai a cikin wannan jirgin. Ba a ziyara wani wali waje da jirgin nan, sai a cikin jirgin jami'a. Da Allah bai kama da jirgin sama ba. Jami'in sallah, jirgi za ka ga kujerun sun yi sahu kamar na mamu, liman shi ne pilot. Kuma an kalli gabar an miƙe, haka ake a jirgi ko ba kawai an inda jirgi karɓa nan da kalli gabar ba ina mata wani fasan wajullah inda aka kalla nan ne gabar aiki. Gashi kuma an kalli gabar, ba mai kallon yamma a jirgi, ba wanda zai ya kalli ba duka. Kaga jami'in sallah kenan. Kuma zaka ga sahun gaban yadda na sallah sahun gaba ya falala, shi ma jirgi sahun gaban ya falala, su ne first class, abincin su ya fi daɗi, sun fi darajar manyan kujeru, don su ne a sahun gaba, don sahun gaba ya falala a sallah. Kuma ga zama a zaune ba a tsaye ba kamar wazifa, zama a zaune kamar zikirin juma'a. Yan uwa, ana shan taba Tijjaniya? Ana shan taba jirgin sama? Ko an sa in ana sha? Ya tabbata mu fasinjan jirgin sama ne. Da haka ban da jirgin sama ya sauka a Jidda ko a Heathrow a London ko a ina ne, mu namu ba zai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in ka bi sharuɗan nan, ko direban jirgin ba zai riga ka isa ba, tare za ku sauka. To wannan shi ne sharuɗan, shi yasa Kaula saboda shi yasa duk fasinjan da muka je muka samu Shehu Tijjani, albarkacin sa ne jirgin sa. Kuma duk abin da muka masa, an masa don Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan amsa ta samu sosai, har ya tuna mun abin da shehi ya gaya mana jiya da aka je kalmatul iftita, yake cewa a cikin radiyallahu ta'ala cewa abin da ya tabbata na sahabin Shehu Tijjani radiyallahu anhu da yake kwance cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Badar. Shehu yake gaya mana cewa Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya gaya musu a Kano cewa abin da Sayyidi Aliyu Harazimi ya karanta ya mutu, yanzu gashi kuna karantawa lafiyan ku kalau. Kun san dalili? Dan akwai wanda ya tare mu. Amma da jiya haka sai ya faɗa. Yawa yawa, na tsokano.
Alhamdulillah. Wannan wato shi gaskiya abun kenan cewa shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wato kan bazari na Shehu Tijjani. Wato in kana neman Shehu radiyallahu anhu da shi Sheikh Bashir ya faɗa, jalala da Shehu Tijjani ba za ka iya samun Shehu Tijjani ba. Wani ba Shehu radiyallahu anhu sai ka ji ka samu nutsuwa kamar ka Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shine shi yake gaya mana jiya cewa askaran da Aliyu Harazim ya karanta ya shi ne. Aliyu Harazim shi ne mai Jawahirul Ma'ani fa.
Shi ne wanda ya yi ya kabi da abin nan jihar Bajin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya rubuta, wanda littafin da shi kansa Shehu Tijjani da ya faru ta ce ya daina rubutawa, sai da ƙarshe tukun manzon Allah ya ce a rubuta. Amma kai shi da yake wannan matsayin ne, azkaran da ya karanta ya shiɗe, mu muna karantawa lafiya lau. Shehu mu Shehu namu ya ce a Kano, ya ce musu abin da kuke karantawa lafiya lau, ba ku shirye muku saboda wani ya tsare muku. Sai Shehu ya ce, Shehu ce na wuce ce mana Shehu ba nufin kansa yau shi ne ya tsare mana ke da muke karantawa. Misali ƙarami wai kamar AC, in kana shan AC sanyi a ciki ta bayan sa kaji.
Jalala. Alhamdulillah. Tambaya ta ƙarshe tana munasaba ne da faifar da aka karanta ɗazu na cewa al-itidal baina sahabati wa ahlul bait. Da yamma Sayyidi Shatima an karanta wata faifa wacce wani malamin khalifa daga Jalingo ƙoƙari na sosai ya gabatar da labanan khalisan baina farsin wadami. To tambayoyi ne zai fito yanzu akan wannan, tsakanin abin da Nawasib da Rawafid suke yi da maganganu ku ci ku ba mu na yanzu masu neman Shi'a su ba su kuɗi da yan Izala suke yi na maganar sukan Imam Muslim da sukan littafinsa da ƙare da yadda aka yi wa Sayyidina Umar. Ya mana ya ce sai Shatima shi zai amsa tambayoyi. Ka zo ka karanta su guda uku gaba ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Tambaya ta farko ta ce, ina gaskiyar cewar wai sahabbai, musamman ma Sayyidina Umar, su suka jefa mu cikin rudani sanadiyar ƙin kawo alƙalami da abun rubutu sa'ilin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buƙaci su kawo yayin rasuwarsa? Tambaya ta biyu ta ce, menene gaskiyar cewar Sahihu Muslim ba ingantattun hadisai ba ne? Tambaya ta uku ta ce, wai shin da gaske ne Sayyidina Umar shi ya rubuta kansa a matsayin khalifa bayan Sayyidina Abubakar?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Tambaya na farko dai yana tambaya ne akan raziyyatu yawmil khamis, fitinan ranar Alhamis, wanda aka fi saninsa da raziyatu yawmil khamis, Alhamis ɗin da ma'aiki bai sake ganin Alhamis na gaba ba. Hadisi ne na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. To shi wannan hadisin yana da riwayoyi guda biyar zuwa shida a cikin Sahihin Bukhari. Akwai riwaya na Aliyu ibn Abdullahi Madini, akwai kuma riwaya na Abdullahi ibn Yusuf, da kuma akwai riwaya na Sufyan ibn Uyayna, da kuma akwai riwaya na al-Imam Waki' ibn Jarrah. To su malamai biyu ɗinnan dama hifzinsu, ma'ana haddansu, yana da matsala. Da suka rawaito wannan hadisin sai suka sanya masa wata kalima da waɗanda suke gabaninsu ba su santa ba. Shi Abdullahi ibn Abbas da ya karanta wannan hadisin yake ce mana: "A tadruna ma raziyatu yawmil khamis? Kun san menene fitinar ranar Alhamis, musibar ranar Alhamis?" Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nemi littafi a kawo mishi takarda da
Biro ya rubuta abin da dai za mu dogara da shi nan gaba, ba za mu fada cikin bata ba nan gaba in har ya rubuta mana shi. To sai kuma sahabban sun kasu kashi biyu. Sahabban akwai Sayyidina Umar da kuma sauran mutane a cikinsu, sun kasu kashi biyu. To wayanda suka kasu kashi biyu din, akwai mutane da ake kiransu awam ra'a, ma'ana su ne suke tare da su Sayyidina Umar din a cikin gidan. To akwai wata kalima da aka zo da ita a cikin wannan hadisi. Dama hadisi ana rawaitansa da ma'ana. Yawancin hadisai, misali a cikin hadisai 100 za ka tarar 90 gaba ɗaya da ma'ana aka rawaito da ita, aka rawaito su. To dama in ka tarar da hadisi a cikin Bukhari, in wani lafazi ko wata lafazi bai yi maka ba, akwai lafazin da ya yi maka, dole ka koma ga wannan lafazin, don ba a ce kai tsaye aka tarar da aka samo da wannan lafazin daga wannan sahabin ba. Babu wanda zai ce maka haka. Shi kalimar da ake ce Sayyidina Umar bin Khattab shine ya faɗa ɗin nan, a hajara Rasulullah istafhimu, wannan kalimar bai tabbata cewa daga Sayyidina Umar ɗin ba, domin a riwayar ma za ka samu bambanci. Wani lokacin sai a ce qala Umar, wani lokacin sai a ce faqalu, wani lokacin a ce faqala ba'dhum, wani lokacin su masu abin nan jingina kalimar zuwa wa'annan mutanen da suke wannan gidan lokacin da ma'aike nemi wannan takardar, su kansu ba su tabbata kan kalima ɗaya ba. To wani kalima ne za ka tabbatar mana cewa Umar ɗin ya faɗa? Babu shi. Kuma riwayoyi masu inganci waɗanda suka kasance su ne ahfaz, baka dogara da su ba, ka koma kan riwayoyi irin su na Waki ibn Jarrah, wanda hifzin sama ya samu rauni a ƙarshen lokaci, ga kuma Sufyan ibn Uyayna wanda hifzinsa ya samu rauni a ƙarshen lokacinsa, har ma aka kirawaito hadisansa na ƙarshen lokacinsa. Kake dogara da wannan kalimar. Duk riwayoyi na Bukhari za ka bi ko na Muslim za ka bi, ba za ka samu kalimatu alhujri ɗin nan ba, sai dai a cikin riwayoyin mutane guda biyu. To ina za mu sa wa'annan riwayoyin mutane kusan guda bakwai zuwa takwas? Ai ya kamata a kaddamar da riwayatul jama'a ala riwayatul wahid. Kalimatul hujr ɗin nan me yasa ba za a same su ba sai daga ainihin Sufyan ibn Uyayna, wanda ya kasance mukhtalati ne a ƙarshen rayuwarsa, kuma Waki ibn Jarrah wanda ya kasance mukhtalati ne a ƙarshen rayuwarsa? To ainihin kalimar ma dai ba ta tabbata ba daga Sayyidina Umar ibn Khattab. Amma wayansu mutane sun dogara da wannan kalimar, suka fahimci cewa kamar Sayyidina Umar ɗin ne yayi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam rashin ladabi. Su ɗin da Allah madaukakin sarki yake ce musu: la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Shi Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, shi yasa malaman hadisi kamar Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam a cikin littafinsa Subulus Salam ya dawo da kalimomi guda uku na Sayyidina Umar a cikin Sahih Bukhari, wanda yake magana akan hadisai da suke nuna falalan Sayyidina Umar da yayi muwafaka da ayoyin Alkur'ani. Ya kawo lafazi guda uku. Na farko, wafaqtu rabbi fi thalathi. Lafazi na biyu, wafaqani rabbi fi salasi. Kaga ne sai da ya Sheikhul Islam wa Sa'adatu Anam da ya so yayi bayani akan wannan hadisin, ga sunan hadisan dukkan su suna cikin Bukhari ne, amma ya ce wannan lafazin ba ladabi ne da ya dace da Sayyidina Umar ɗin ba. Ma'ana wace lafazin wafaqtu rabbi fi salasi ɗin nan ba lafazi ne da ya dace da ladabin Sayyidina Umar ba. Dan haka za mu sauko zuwa wannan ladabi, lafazi da ya dace da lafazin Sayyidina Umar. Ya ce wafaqani rabbi fi, wafaqtu rabbi fi salasin zuwa wafaqani rabbi fi salasin.
A gani su malaman ilimi dama in sun samo hadisi da alfazai daban-daban, sai su zabi lafazin da ya fi dace da ainihin wanda ya faɗa, don su kiyaye martaban shi sahabi. Su Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wayannan sahabbai ne, sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kansa ya girmama su. Allah madaukakin sarki dama ya zaɓe su ne don su zama sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya tabbatar da yaddansa a gare su, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yarda da su, ya tabbatar da yaddansa a gare su. Duk abin da dai za a ce akan Sayyidina Umar bin Khattab ko Sayyidina Abubakar Siddiq, babu, an riga an yanke hukunci a kansu. Aka ce mana laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Ko kaki dai Sayyidina Umar yana cikin ashabu bai'atir Ridwan. A cikin mutane da Allah ya ce laqad taba Allahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu. A cikin waɗanda Allah yake ce mana la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Waɗannan mutane ne waɗanda Allah ya gafarta musu kuskure su kafin su yi kuskure, ya yi musu gafara kafin su yi kuskure. Laqad taba Allahu 'ala nabi. Kuma bayan sun yi kuskure kuma Allah ya tabbatar musu gafararsa a gare su. Yake ce mana wa kullan wa'ada Allahu husna. Iya abin da aka nemo daga mu da muka zo a bayansu, aka ce mana walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Dan haka bibiyan wa'annan kalmomin ba zai kai ga ainihin abin da aka tabbata a kai a farkon lokaci ba. Iya abin da kai musulmi za ka yi shine umarni da ma'aiki ya baka, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi. In har shi ma'aikin kake so, to ka bi umarninsa. Iya abin da za ka yi kenan. Kai umarni aka baka, aka ce maka ka girmama sahabbai, domin su sahabbai sun girmama ma'aiki. Siffarsu a cikin nassin Alkur'ani, alladhina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi suwaye وعزروه سوي ونصروه سوي واتبعوا النور الذي أنزل معه سوي. Sun samu shaidan waye cewa su ɗin aljanna, ula'ika humul muflihun. To duk abin da za ka yi dai, ko zagin su kai ko kushe su kai, to ka zagi wanda ya fi ka ne, domin kai dai ba a ce komai ba akan ka mun ji, su dai mun ji abin da aka faɗa a kansu. To na ɗaya kenan. Na biyu, ingancin Bukhari da Muslim. To in an ce inganci, a hadisai sun kasu kashi uku. Na farko dai akwai hadisai da aka yi ittifaki akan ingancinsu. Hadisai da aka yi ittifaki akan ingancinsu suna nan cikin Sahih Bukhari. Akwai kuma hadisai da aka yi ikhtilafi akan ingancinsu, su ma an yi ta rubuce-rubuce a kansu kafin rayuwarmu. Akwai kuma hadisai da aka raunar da su a cikin Bukhari da kuma Muslim. To ire-iren hadisan nan hakika malamai sun riga sun wallafe littattafai a kansu, irin su Abdulrahman Jalaluddin As-Suyuti ya wallafa littattafai da dama akan hadisai, wayansu hadisai a cikin Bukhari ko a cikin Sahihul Imam Muslim, irin su hadisan iyayen ma'aiki suna cikin wuta da sauransu. A gani wannan dama an san ba hadisi ba ne wannan, babu wani musulmi da zai yarda da wannan hadisi. An riga kuma an rubuta littattafai a kai. Iya abin da musulmi zai yarda a cikin shine abin da malamai suka yi. Amma Hadisai da aka yi saɓani a kansu, to yawancin malamai sun tafi akan ingancinsu, yawancin malamai. Misali, akwai hadisai da Imam Ad-Daraqutni ya yi su a cikin Sahih Bukhari, amma kuma an yi masa raddi daga malamai da suka zo a bayansu irin su Ibn Hajar al-Asqalani da sauransu. To abin da za a ce a nan shine, daga cikin littattafai da suka tara hadisai a jumla ingantattu, babu irin littattafai guda biyu, Bukhari da Muslim. Babu irin littattafai guda biyu. Duk da cewa ana samun hadisai raunannu a ciki, to ba za a ce dai akwai wani littafi da ya fi su inganci a rayuwar musulunci. Na ɗaya kenan. Na biyu, ingancin nan na Bukhari da Muslim inganci ce zanniya. Ma'ana hadisan nan aka tabbatar da ingancinsu dangane da halayen mutane. An gane? Na farko kenan. Na biyu, hadisan nan an tabbatar da ingancinsu bayan an rawaito su da ma'anansu, ba a lafazinsu ba. Inni utitul kitaba wa mislahu ma'a. Shi yasa ake samun waɗansu hadisai raunannu a cikin littattafai masu waɗanda aka ce musu littattafai ne na addini mafi inganci bayan littafin Allah. To wannan dai matsala ce ta ilimi kuma ya shafi malamai, ba almajirai dai ba su a cikin wannan matsalan, sabida su abin da ya dace su yi, abin da malamai suka gaya musu ya kamata su yi aiki a kansa. To kuma batun cewa Sayyidina Umar bin Khattab shi ne ya zabi kansa ga khilafanci, to wa ya faɗa musu haka? Ma'aiki dai abin da ya ce mana, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ko ba a zaɓe shi ba, to ma'aiki ya riga ya zaɓe shi tunda ya shigo cikin khulafa'ur rashidin. Cikin hudun nan fa kowaye in ya zama khalifa ya wadatar, kai na naka me a ciki? To ka gani, to bai kamata ma ka tambayi me yasa Sayyidina Umar ya zabi kansa ga khilafanci da sauransu. A'a, su wayannan mutanen kafin ma ba ma shi ainihin shi suban da kansa zaɓe ne na Allah yake yi wa bawan da ya ga dama. Kamar yadda ya zaɓe mu muka kasance a wannan zamani, haka ya zabi sahabbai suka kasance tare da ma'aiki. Ma ba'atha Allahu nabiyyan qabli illa kana ma'ahu hawariyuna wa ashabun ya'khuduna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi. Me yasa kai ba a cire ka a wancan zamanin ba? In zabin a hannunka yake? A'a, waɗannan mutanen Allah ya zaɓe su kuma ya sanya su sahabbai ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. To kowannen su in ya zama sahabi, kowannen su in ya zama khalifa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya wadatar, tun da dai suna cikin khulafa'ur rashidin. Amma na farkon su sayyidina Abi Bakr Siddiq bi ijma'i sahaba, na biyu shine Sayyidina Umar bin Khattab, na uku shine Sayyidina Usman Ibn Affan bi ijma'i sahaba. Amma abin da aka yi khilafi a kansu, akan Sayyidina Usman da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, waye ne za mu kaddamar ta wurin falala tsakanin su biyu? Wannan kuma niza'i ne kadimi ne tsakanin malamai, amma dai Abubakar shine na farko ijma'an, Umar na biyu ijma'an, sauran kuma khilafa. Allah ya sa mu dace. Wannan abu ne ya shafi malamai, bai shafi almajirai ba. Allah ya nuna mana abin da ya dace a duk lokacin da aha muka samu kanmu a cikin wa'annan abubuwa.
Amin. Jazakallah khair.